Kullum za ga idan akwai wanda za ka same shi, in shi in abin da ya maka na rashin mutunci ko abin da zai maka na rashin kyauta, wallahi in kai ka masa ba za a kwashe lafiya ba, ba zai yafe ba. Amma zai maka kuma ya zo ya marairece, kuma dole ka yafe, dole ka kawar da kai. Wannan ɗabi'a za ka samu haka take. To in har kana so a zaman to a tausaya maka, to ka zama mai tausayi. Ka duba da ƙasa da kai, waye wanda yake ƙasa da kai yana buƙatar tausaya, tausaya masa, ka ji kansa sai Allah. Sai sa Allah ya ce, annabi ya ce, irhamu man fil ard yarhamukum me man fis sama. Ku tausaya ma na ƙasa da ku wanda suke doron ƙasa, shi kuma wanda yake sama ya tausaya muku. Eh, malam, ba a Najeriya ba a ce ɗanki da nafin wanda yake kama mutane da bindiga ya kashe, ya amshi miliyoyin kuɗi, wai shine yau zai kama ɓarawo wanda ya satan mishi ƙarafa, wai ba a kyauta musu ba, kuma su kama shi su kai su hannun wa hukuma. Da aka ga ɓarawo sun kama kuma da bindigogi a hannunsu.
A hannayensu.
Ina irin masu yan bola jari ake ce musu, in sun zo sun ga karafunan ka zato shi kuma tsautsayi biyo da shi ta
Ya ƙwace ya zuba ma.
Malami ma ya ji a rediyo wannan magana.
Ka ji magana a rediyo ko? To ni bidiyon ba na gani. Ni ka san ni abin ni ka gane yadda ya zama abin albara, sai nake ganin kamar ba zan iya gaskatawa ba. Kuma sai daga a'a, kuma ana ta bubbuga kuma abin tabbaya. Ni na ga bidiyo amma gani nake kamar wasa ne. Sai daga ana ta yada ta ce wai wani abin da gaske ne kuma ko? Abin ya ban mamaki.
Shi ya yi abu ƙauye ne, irin ƙauyen nan ne za ka tasa.
To ashe ba daɗi kenan ko?
Eh.
Shi gaba ba ƙarfe ya sata musu. Su kuma ba rayukan mutane suke ɗiba,
Suke sata.
dukiyoyin mutane suke ɗiba. Amma yau ga wannan sun ce sun kama shi, wai bai kyauta musu ba. Kuma abin mamaki, wai an kai ma hukuma.
Abu ya ban dariya ya ban
Kuma sai su riƙe shi ba.
Eh, kuma hukuma su riƙe shi, ya yi laifi. To ya ba za a ƙyale su ba? Mutanen da suke da uwa a gindin murhu, ya ba za a ƙyale su ba? Kai kana mamakin wannan a Najeriya ne?
Wanda kuke da bindigogi, wani babban mura raba.
Yanzu akwai ƙauyuka da zaka je ka tadda a nan Zamfara da suka tuna yadda kuke rayuwa na haka suke rayuwa a wajen. Rayuwa normal da kaga rayuwa wannan ba fargaba ba komai. Wai da tunana a ce ga ɗan ta'adda na yana buya, ba sa buya. Normal rayuwa suke, ba wani magana tunanin ko za a zo a kama su ko za a kama su hari. A yadda kaga ana rayuwar nan, nan mu zo masallaci mu tashi mu watse mu je mu ci gaba da harkokin mu, su ma haka suke harkokin su. Kuma an ce wai ana neman su. Ko? Ko ba haka ba? To dan Allah kai baka so a maka? Eh? Wai an ce wai sun yi kidnapping din wani da ya tashi kai musu kuɗin fansan su ya kai musu jabu. Wai suka ce Allah ya isa. Lokaci ya yi ko? Wai Allah ya isa.
Kai kake kiran sallah Alhaji, ya kuma ana karatu kana cewa lokacin sallah.
To kaga ashe ba daɗi a ce kai ma wai kuma an baka jabon kuɗi ka ce Allah ya isa. Ashe ba daɗi. Amma dai su suna so dan uwansu, amma kuɗin da suka bayar jabu ne. Dama haka za ku riƙa yi, billahi lazi ku riƙa shan su. Tunda ba ganewa suke ba. Ba lalle ba ne su gane. An ce lokaci ya yi ko?
Ci gaba.
To saboda haka wannan yana daga ciki. To da haka sai yake cewa duk wanda baya tausayi bai za a tausaya mai ba. Annabi ya faɗa wani hadisi yake cewa mutanen da suka fi kowa shan azaba a lahira su ne mutanen da suka fi kowa gana ma mutane azaba a duniya. A lahira su kuma sun fi kowa shan wahala. Ana gaya musu, ana musu azaba, ana cewa sakamakon wahalar da mutane da kuka yi a duniya, sakamakon azabtar da mutane da kuka yi a duniya. Duk wanda ka wahalar, ka zalunta, ka waye, to in ka zo lahira to mala'iku su ne za su yi nasu. Kai gwamma naka kayi shi kila na wata biyu ne, kai ko naka na dindindin ne. Azabin muqim, tsayayyar azaba a kanka saboda mugun aikin da ka aikata na rashin tausayin mutane. To shi yasa wannan hadisi ke tabbatar mana da haka. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Annabi ya faɗa cikin hadisi yake cewa Izal taqal muslimani bi sayfihima faqatil ko faqatala ahaduhuma sahibahu. Idan aka hada musulmi, idan musulmai biyu suka hadu da takobi a hannunsu ko makami a hannunsu suka yi fada, sai ɗaya ya kashe ɗaya, annabi ya ce falqatil wal maqtul wal maqtul fi nar. Wanda aka kashe da wanda ya kisan duka yan wuta ne, in ji annabi. Kila ya rasulullah, sai aka ce ya kai annabin Allah, hazal qatil fama balul maqtuli? Wannan fa shine yayi kisan, to shi me laifin wanda aka kashe shi? Ko da ai sun so su ce to wanda aka kashe ya kamata a tausaya tunda shi aka kashe. Sai suke tambaya manzo Allah, to wanda wannan ga wanda ya kisa kuma me laifin wanda aka kashe? Qala, sai annabi ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Shi ma ai dama yake nema bai samu ba, kwaɗayi yake da ya samu dama akan wancan ai da ya kashe shi. Wannan niyyar ita ta kai shi wuta, shi kuma wannan kuma mai kai shi wuta kisa. Da aka kaga mutum ya zo shi sa an taɓa irin wannan abin a nan unguwa. Saurayi ne, su biyu suke faɗa, ɗayan ya ciro wuka zai daɓa ma ɗayan, shi wanda za a daɓa ma wansu ya ƙwace wukansa ya daɓa masa ya kashe shi. To yanzu kaga falqatil wal maqtul me finnar, wanda aka kashen wuta, wanda ya kisan wuta. Me yasa? Saboda wanda aka kashen shi ma ya so ya kisan ne, da bai samu dama ba ne kawai sai dara ta ci gida, sai ya tsautsayi ya hau kansa, sai shi wancan ya kashe shi. To duk lokacin da aka sami irin wannan, kaje ka kashe musulmi mai rai, to zai zama cewa in dai har ku biyun kuke fada kun ɗau makami ma junanku, to annabi ya ce a musu bishara da wuta, dan dukkaninsu 'yan wuta ne, saboda dukkaninsu kowa yana neman sa'a akan kowa. Wannan kisan na siyasa ne ko, amma duk wanda aka zo kashe shi wajen kare ransa, shi kuma aka kashe shi, wannan baya ciki. Shi kuma ya yi shahada saboda me? Saboda shi an zo a zalunce shi ne. Wannan ba sa cikin wannan hadisin, ba sa cikin walqatilu maqtulu. Yanda ya zama alqatil din ne shine ke wutan, amma banda maqtul din. Shi wanda aka kashe yana aljanna saboda an zo kashe shi ne dan a ƙwace dukiyarsa ko kuma dan a ci zarafinsa. Amma haka kawai akan harkan kabilanci ko siyasa ko wani abu makamancin wannan, ko harkan club ko harkan ƙwallon ƙwallo, sai fada ya kaure tsakanin ɓangare biyu, to annabi ya ce duk wanda aka kashe a wannan ɓangaren duka yan wuta ne. Saboda duka ya ba wanda yake yi saboda me? Saboda dan addinin Allah ya daga. Kowa so yake kisa kan abin da ba hanyar Allah ba ne akai. To saboda haka kaga yanzu ya zama ƙalubale zuwa ga matasanmu da ake rikici kan siyasa. Ku kashe junanku, ku zubar da jinin junanku. Kwanan nan kun ga abin da ya faru a Kano, zuwa aka yi aka je aka dinga saran mutane akan kuma harkar siyasa ne da abubuwa makamantan wannan, wanda zaka zo ka ga cewa yanzu za ga nan da wata ɗaya lafiyayye mai zuwa za ga an fara yawon kamfen. Za ka ga matasan yadda za su fara. Da an zo an ce wane baya ra'ayin wane, baka ra'ayin wane, bana ra'ayinsa, baka ra'ayin wanda nake ra'ayi, bana ra'ayin wanda kake ra'ayi, ba sai mu zauna lafiya ba, kowa ya ci arziki ba. A'a, wai tunda ni wai bana ra'ayin naka, wai kuma sai na zama abokin gaba. To me yasa ya aka yi zama haka? Wannan ɗin da kake ra'ayin nasa ba ubanka ba ne, ba kanin ubanka ba ne, bai da alaka da kai, bai san ka bai san inda kake ba, kuma ka ɗauko fossansa ka rataya, kuma ka ce ba wani shege, duk wanda ya taɓa wani za mu yi da shi. Ba a sa ka a lungu ba, an sa ka a lungu an rufe. Haka matasa ma a irin wannan mataki nake jan hankali, na yi jan hankalin nan a baya kuma za mu ci gaba da yi. Kar wani ya zo ya ɓata lokacinsa kan cewa wai akan ɗan siyasa zai ɓata da wani ko ya zage wani ko ya ci mutuncin wani. Don mun ga yanzu mutane sun fara ɗauko wani salo, hatta malamai ma ba a bari ba. Malamai ma ba a ba su ba. Akan 'yan siyasa za a zo a fara zagin malamai. Da zaran ka zo ka yi magana ka ce ku ba mu ba ma ra'ayin wane saboda dalili kaza, sai ka ga mutum ya sauka yana dura ashar da zage-zage saboda wanan nan. Shi yasa Allah ta'ala baya bari ai hakkin zagin ƴan uwanmu da cin mutuncin ƴan uwanmu da muke yi saboda siyasa. Shi yasa Allah ya ƙi bari ai mu zauna lafiya mu samu shugabannin na ƙwarai. Ba ko kuwa? Shi yasa Allah ya ƙi bari saboda hakkokin mutane da muke ci ta fuskan cin mutunci da zage-zage da kuma cin mutuncin juna. Yasa wannan matakin nake ganin kowa ya shiga taitayinsa. Kuma ku duba ga duk 'yan takarar da suke fice-fice, kowa fa akan matsalar maslaha shine, ba akan maslaha ku ba.
Don wanda ka zo yau kana so, jiya a jam'iyyar da baka so yake, jiya a jam'iyyar da kake so yake, ya fita ya dawo wannan jam'iyyar. To kai ma yanzu ka dawo ne? Koko me faru? A koko wanda kake so yau, yanzu da jama'a ce PDP ne ba a so, aka ce PDP ita ce matsala, ba haka ba ne? To yanzu wanda kake cewa PDP ya dawo PDP, kuma ka ce kana yin shi yanzu, to yanzu me matsalan? Ka gane ba PDP ce matsalan, mutane ne. Haka kowa maslahar kanshi yake yi. Su ɗin ba wai suna yi dan ku ba ne, a'a, ya za a yi ne kowa ya tara abin da zai tara kai ya tagayyara. Kai kuma ka zo kana ta wahalar da kanka saboda wane sai wane sai wane sai wane, za ka kashe, za ka yi wa, za ka yi wa. Da yawa akwai waɗanda sun yi faɗa da iyayensu da 'yan uwansu a 2015, sun ɓata da kowa, dattawan unguwansu sun zage su a 2015. Wallahi hakkokinsu ne ke bin mutane yanzu. Ka zauna lafiya, ba hana ka kai ra'ayin wani ba, hana kai ra'ayin wani ba, amma ka zauna lafiya, kai fatan alkhairi. Shikenan, wani kake so, to Allah ya sa shi ne mafi alheri. Ni dai ga wanda nake so, ni ma dai Allah ya sa shi ne mafi alheri. Ba shikenan ba? An zauna lafiya ko ba zauna ba? Allah ya shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.